حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 25 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 12 ga watan 10 shekara ta 2025 miladiya. Zama na takwas cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Hiqbatun min Tarikh. Idan yan uwa suna tare da ni, malam yana cikin al-maqsadu thani, muna karanta liman naqra'u tarikha, waye zai rubuta mana tarihi mu karanta. Kuma za mu tashi ne a gaɓar zance da malam ya ce aqulu la nara aiban fil khawd fi hadha al mawdu'i ala itlaqihi, bal al aibu fi an yakhuda al insanu bi jahlin aw su'i niyyatin aw huma ma'an. Malam ya ce aqulu, to ni abin da nake cewa a wannan gaba, la nara, mu ba ma ganin aiban, wani aibu, fil khawdi, cikin kutsawa, fi hadhal mawdu'i, cikin wannan mawdu'i na tarihin sahabbai. Kun san saboda fitintunu da suka faru cikin tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da saɓani da ya faru a tsakanin sahabbai, da zub da jini a tsakaninsu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu suna ganin bai ma kamata a ringa karanta wannan tarihin ba. Amma malam sai ya ce mu muna ganin babu wani aibi fil khawdi, cikin kutsawa, fi hadal mawdu'i, cikin wannan mawdu'i na tarihin sahabbai da kuma matsaloli da suka faru a tsakanin sahabbai din, ala itlaqihi, a sakensa. Ice balil aibu, sannan dai kadai aibu a cikin abin da aibu yake, fi ayyakhudal insanu, yana cikin mutum ya kutsa bi jahalin, da jahilci cikin wannan mas'ala din. Ba wata matsala ka karanta me ya faru tsakanin Muawiya da Ali bin Abi Talib, ka karanta me ya faru tsakanin wani da wani bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A inda matsala take shine ka kutsa cikin waɗannan matsaloli bi jahalin, da jahilci. A malam ya ce au su'iniyatin, ko kuma ka kutsa ciki da mummunar niyya, kamar yadda 'yan bid'a 'yan shi'a suke yi, au huma ma'an, ko kuma su biyun tare, ga jahilci ga mummunan niyya, kamar yadda a 'yan Abdul Jabbaru suke yi, ga jahilci ga mummunan niyya. Yawancinsu in ka tattara mutum za ka tarar alwala ma bai iya ba, sai tsabar baƙin jahilci, ga kuma mummunan niyya, kuma ya ringa shiga irin matsala irin wannan mai ruɗani a cikinta. Malam ya ce to a cikin nan aibu yake. Malam ya ce idan labudda an na'taqida, Idan to idan haka ne kuwa, kenan labudda, babu makawa, an na'taqida, mu ƙudirce a zuciyarmu, ya zama aƙidarmu ce cewa anna sahabata khairul bashar, cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne mafi alkhairin 'ya'yan Adam. Wa anna taqida, kuma mu ƙudirce cewa annahum, su ɗin, khairu ma'sumina, gairu ma'sumina, su ɗin ba ma'asumai ba ne. Dole ka ringa haɗa wa'annan abubuwa guda biyu. Su ne khairul bashari, mafi alkhairin 'ya'yan Adam, banda annaba da manzanni, kuma ghairu ma'asumina, ba kuma ma'asumai ba ne, suna iya kuskure, suna iya ba daidai ba, suna iya saɓa wa Allah. Wa annama waqa'a min ba'dihim, da kuma ƙudurce cewa annama waqa'a, tabbas abin da ya faru, min ba'dihim, daga wani sashi a cikinsu, khata'un, kuskure ne, la khati'atun, ba ganganci da saɓan Allah ba ne. Dole mu yadda cewa kuskure ne, ba ganganci ba ne ba. Malam ya ce wa shattana bainal amraini, babu kuwa haɗi tsakanin abubuwan guda biyu, da kuskure da kuma me ganganci. Ganganci mutum dama ya so ya saba wa Allah ne kawai ya saba wa Allah. Kuskure kuma mutum ya faɗa cikinsa ne. Shi isa ko Imamu Ibn Hazmin da zai ba wa annabawa da manzanni kariya cikin wasu gaɓoɓi da wasu suke ganin ai ga annabawa ma sun saba wa Allah, ice wannan ba saɓan Allah ba ne, kuskure. Kuskure ne kenan. Kuskure daban, saɓan Allah kuma daban. Shi sa malam ma ice shattana bainal amrayn. Fa iza ja'atka riwayatun, malam ya ce fa iza, to idan ja'atka ta zo maka, riwayatun, wata ruwaya, wata ruwaya aka yi ma ruwaya ta hadisi wadda fiha ta'anun fi sahabiyin, a cikin ruwayar akwai suka ga wani sahabi. Ga wata ruwaya ka samu ta zo ma, to amma kuma a cikinta akwai suka game ga wani sahabi. Kamar yadda ake zuwa da wasu ruwayoyi cewa Abu Musa al-Ashari ko waninsa ya yi makirci, ya yaudari rundunar Ali ɗan Abi Talib lokacin waƙa'atu Siffin, ko kuma a ce kaza, irin wa'annan ruwayoyi. To idan suka zo ma ruwayar da akwai sukan wani sahabi a ciki, ice fala tuqdim ala raddiha, kada ka yi gaggawa wajen ƙaryata wannan ruwaya, wala taqbalha, kuma kar ka karɓa, kar ka yadda da ita, hatta tanzura fiha, har sai ka caji wannan ruwaya ta fuskar inganci ko rashin inganci, kaga adalci na Ahlus sunnati wal jama'a. Ba ta akai kawai ka ce ƙarya ba ne ba, kamar yadda aka ce kuma kar ka yadda, sai ka yi mi, sai ka taci, sai ka bincika. Malam, da wannan ake bawa addinin kariya. Shi yasa duk maɓarnaci baya so in ya zo da abu ya ji ana cewa a bincika dai a tabbatar. Allah ya sa ana ganewa. So yake kawai in ya zo da magana a ce to to a bar magana. A'a, mu kuma ƙarya ne sai mun bi diddigi. Allah ya sa an gane. Ba akan harkar addini ba, a duniyar kama in ka zo kana mana magana, muna dai jin zancenka, amma kar ka ɗauka zancenka kawai muke ɗora, muke ɗauka. Muna ɗaukan kallon yanayin da kake mana maganar, muna tattara wasu bayanai, muna harhaɗawa, sannan mu tashi fa'ida. Karka su kawai za ka zo kana magana ne ri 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 ri, muna jin kawai yadda muke yi. Allah ya sa an gane. Ballantana a cikin addinin Allah sai an tantance. Malam ice hatta tanzura fiha, har sai ka duba ta. Ice fa in wajadta sanada sahiha, ice idan ka samu sanadin ingantacce ne, da Allah ka duba Kwanan nan, a satin nan, bayan mun yi karatun wancan satin, kafin wannan satin, wancan furofesan ƙarya sun kasa ganewa, mutane ba sa ganewa. Allah ya sa an gane. Profesa a language daban, profesa a ilimi daban. Mutumin da ya zama profeso a larabci zai iya zama profeso a larabci ya rubuta littattafan larabci, amma bai iya tsarki ba. Duk wannan profesancin nasa ya kai Abu Jahil iya larabci? Bai kai shi ba. Amma Abu Jahil ko wankan janaba ya iya? To larabci daban, ilimin addini daban. Makari profesa ne a me? A larabci, a Arabiya. Ya je ya karanta falsafarsa, ya karanta kaza, amma addinin Allah baƙin jahili ne. Kwa satin nan da ya wuce yake cewa wai ai ya sunansa, wajen duba ingancin ruwaya da rashin duba ta, sikelin da ake amfani da shi a hadisi daban, wanda ake amfani da shi a tarihi daban, kaza. Duk ɗalibin nan makarantar ya san ƙarya yake, jahilci yayi. Kuma wai ba ma a da saboda me? Shine maganar da ne muku ɗazu. In dai za su zo da zance a ce a'a, a tsaya a caji sanadin, to an tayar musu da hankali. Su kawai a bar ƙofar a haka. Yau su ce annabi Allah ne ya ɗan gutsuro haskensa sai hasken annabi, gobe su ce an haifi annabi da kaciya, jibi su ce an haife shi da kwalli, gata su ce ya sunansa Shehu Tijjani ya karɓo ruwayar hadisi daga annabi ya ƙazatar lama nama. Haka dai mun ce ina sanadi, sun ce a bazzance. A ƙarya ne, sai an bincika. Mu kam billahi azimu ko masara muka je auna sai mun duba mai kyau muke so, ballantana addini. Malam ya ce fa in wajatta sanada sahiha, idan ka samu sanadin ingantacce ne, to fa haza min al ashiya'i allati hum ghairu ma'sumin fiha. In ka samu wannan ruwayar da ta soki wani sahabi kuma ka caje ta katarar da sanadin ya inganta, tabbas kenan abin ya faru, to ka sani cewa wannan abu da ya faru yana cikin ababen da su sahabbai ɗin ghairu ma'sumina fiha, ba ma'asumai ba ne, dama an gaya ma suna yin kuskure, sukan aikata laifi. Fahum yukhti'una, su ɗin suna kuskure, kasa'iril bashari, kamar sauran 'ya'yan adam. Wa in wajatta sanada da'ifa, malam ya ce idan kuma ka tarar da sanadin wannan ruwaya ɗin da'ifa, bai inganta ba, to fabqa alal asli, to ka dawo ka tsaya akan asali. Allah ya sa an gane. Abinda bai inganta ba zai ɗaga ka daga kan asali? Ba zai ɗaga ka daga kan asali ba. Duk ruwayar da bata inganta ba, gara babu da ita. Saboda ita babu ba za ta jefa ka cikin matsala ba. Ruwayar da bata inganta ba kuma za ta jefa ka cikin matsala. An gane? To yanda babu ba za ta tashe ka daga kan asali ba, haka ruwayar da bata inganta ba ba za ta tashe ka daga kan asali ba. To sai ka koma kan asali. To me asali dangane da sahabbai? Wa huwa shine annahum, su sahabban annabin, khairul bashari, su ne mafi alkhairin 'ya'yan adam, ba da anbiya'illahi, bayan annabawan Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi, salatin Allah da aminci ita tabbata ga annabawan Allah, bi dalilil kitabi was sunna, da dalilin Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan in ruwaya ta zo mana ta su tana suka ga sahabi, an gane, sai mu caje ruwayar. In ta inganta sai mu ce to wannan abu ya inganta, sai dai dama sahabban annabi ba ma'asumai ba ne, wannan yana cikin kusakurai da suka fada ciki a rayuwarsu. An gane? Idan ba ta inganta ba sai mu yi watsi da ita, mu ce muna nan muna riƙe da ƙur'ani da hadisi da ya yabi sahabban manzon Allah, ya nuna su ne mafi alkhairin 'ya'yan adam. Malam ya ce amma madhullahi tabaraka wa ta'ala li ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, amma shi kuwa madhullahi, yabo da Allah ya Tabaraka, alkhairansa sun ɗaukaka, wa ta'ala, kuma ya ɗaukaka da zatihi, ya ɗaukaka da siffofinsa. In aka ce ta'ala, ka san irin wa'annan gaɓoɓin a wannan zamanin bai kamata a ringa wuce su ba, sai ana yin bayani. Zai ƙara tabbatar ma da ɗan bid'a baƙin jahili ne. Zai zo ya ce ma Allahu tabaraka wa ta'ala, ya ce ma ta'ala, amma an yi bayanin ta'alan kuma sai ce bai yarda da shi ba. Ta'ala yana nufin Allah maɗaukakin sarki ne da maɗaukaki ne da zatinsa da siffofinsa. Maɗaukaki ne, yana saman halittunsa, ba wani abu da yake ƙasansa. Idan kai sama, za ka tadda sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, har sama ta bakwai, ka wuce Baitul Ma'mur, ka wuce a Sidratul Muntaha, ka je wannan makeken teku da yake sama, wanda in ka naɗe ƙasa kasai da sammai ka jefa ciki, kamar ka jefa tsakuwa ne a cikin teku. A samansa hamalatul arshi suke, a samansu al'arshi yake, a saman al'arshi Allah ice sun mastawa alal arshi yudabbirul amra. A nan ya daidaita yake sarrafa kuma lamarin bayansa subhanahu wa ta'ala. Don ka ce ta'ala, abin da kake nufi kenan. Annabi ya tambayi wata baiwa, aina Allah, a ina Allah take yake? Tace fi sama, yana sama subhanahu wa ta'ala. Ilaihi yas'adul kalimu tayyib ko wal amalu salihu yarfa'u. Gare shi ake ɗaukan ayyukanku a kai ai sama da su. Idan da Allah yana ko ina, da mala'ikan in ya shigo masallacin nan kawai yana gama rubuta sai ya miƙa wa Allah. Amma ba haka ake ba, sama ake tafiya da su. A gurin maulidi ma haka suke cewa annabi da ya ji an kwankwasa sama ta ɗaya, an je an kaza an kaza, ina ya ji? Gurin wa? Gurin Allah. Me yasa bai gamu da shi a sabon titi ba in yana ko ina? Amma saboda baƙin jahilci. Tabaraka wa ta'ala, alkhairan Allah sun yawaita kuma Allah ya ɗaukaka. Haka siffofin Allah maɗaukaka ne, siffofin Allah maɗaukaka ne. Allah sami'un ne basir, mai ji ne mai gani. Kai ma kuma kana ji kana gani, amma jinsa da ganinsa maɗaukaka ne, ba irin naka ba ne, tawayayyu. Allah ya sa an gane. Allah ya ce bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Hannayen Allah shimfiɗa suke, yana ciyarwa yanda ya ga dama. Allah yana da hannu, kana da hannu, bokitinka yana da hannu, cokalin matarka yana da hannu, amma hannun Allah Maɗaukaki ne. Allah ya sa an gane. Laisa kamislihi shay. Kai ma kana da ilimi, Allah ma yana da ilimi, amma waye yake da al'ilmu, ilimin da yake kamil, cikakke, ghairu naqis? Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan siffofinsa shi maɗaukaka ne, ba irin naka ba ne tawayayyu. Kana gani, Allah yana gani, kana da ido, Allah yana da ido. Allah ya ce tajri bi a'yunina, kwale-kwalen annabi Nuhu tana gudanawa ne akan idanuwanmu. Allah ya sa ana gane. Allah yana da diga-digi, yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujud. Allah yana da siffofi, amma namu tawayayyu ne, nasa kuma ba maɗaukaka ne subhanahu wa ta'ala. Ba za ka ji wannan karatun a gurin mushrikai ba. Mu ci gaba? An gane? To, malam ya ce yaban Allah subhanahu wa ta'ala da li ashabi rasulillah, ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa huwa gashi kamar haka fi qaulillahi azza wa jal, cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Allah ice Muhammadun, kun ga Muhammadu Rasulullahi, ɗan aikin Allah ne, wallazina, su kuma waɗannan waɗanda ma'ahu kuke ganin su tare, kuke ganin sa tare da su, ashidda'u. Yanzu da kawai Allah ya kamata ya ce ma asahum ashabuhu, su abokansa ne. A'a, Kawai sai Allah ya shiga gaya ma siffofinsu. Ashidda'u alal kuffari, masu tsanantawa ne da kausasawa kafirai, ruhama'u bainahum, masu tausasawa ne da jin kan junansu. Allah ya saka wa Abubakar Aljazairi a cikin littafinsa Aisarut Tafasir yake cewa za ka ga sahabban manzon Allah suna kyamar kafiri, ko taɓa shi ba sa so su yi, ƙyanƙyaminsa suke ji. Allah ya saka wa Ibn Hazmin da alkhairi, ya ce yawun kafiri najasa ne ba, yawun ya atishawa ya feshe kamalan ka je kai wanka wallahi. Mai Akhdari ya ce me inil tabasat, idan aka fantsama ma ka kasa gana a ina ne, to a wuce a gwanke kaya gaba ɗaya. In kafiri ya ma atishawa malam, wanka ya kama ka, wajabal gusul kenan ko. Ice za ka ga suna kyamar su taɓa kafiri, amma sai ka ga suna jin kan junansu, suna son junansu. Shine ruha'a ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum. Tarahum, Allah ice in kai tsinkaye ga sahabban manzon Allah zaka gansu rukka'an, masu yawan ruku'i, sujjadan, masu yawan sujjada. Dan me suke ruku'un da sujjada? Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falalar Allah ne. Me falalar Allah? Sakamakon Allah ya ba su lada cikin wannan sallah da suke yi. Kuma wa ridwana, suna neman yardar Allah. Malam Abubakar Aljazairi ya ce yardar Allah kuma tafi falalar Allah. Falalar Allah ita ce aljanna, sakamakon ibadar da kai. Yardar Allah kuma tafi aljanna din. Allah isa ana gane. Simahum fi wujuhihim, alamarsu a cikin fuskokinsu, in ka kalli fuskarsu, a fuskarsu, fi wujuhihim min athari sujudi, zaka ga alamar sujjada a fuskarsu. Kamar yadda za mu karanta da ku, ɗaya daga cikin malamai ya ce, a ni ina ganin abin da ake nufi da alamar da za ka gane su, za ga alamar sujjada a goshinsu, ice wannan ɗan taba-taban da za a gani a goshi. Ice Imam Mujahid ya ce wanda ya fi Fir'auna iskanci ma za ka iya ganinsa da wannan a goshi. Ba ka ganin 'yan bida'a da wannan a goshinsu? Ka ga kasur gumin ɗan bida'a, wataƙila ma shi ne bokan unguwa, amma da wannan baƙin a goshinsa? Ko ba gane ba? To lallai ba haka ake nufi ba kenan. Ana nufin hasken imani da ya cika zuciyarsu sai ya ɓulla ta fuskarsu. Ɗazun nan wani ɗan uwa ike ce min, ni Nuru Khalid, wannan Nura Yanya ɗin, ice in na kalli fuskarsu sai in ganta wata baka. Sai na ce mar, a kai ma ban da abinka, ai babu haske na imani da malinta a fuskarsa. Kuma ka kalli duk ɗan iskan malami, ka kalli fuskarsa, za ga baka ganin irin wannan hasken da annuri da kake gani a fuskar malamai. Allah maɗaukakin sarki ya ce simahum fi wujuhihim min athari sujud. Sai Allah ya ce zalika mathaluhum fit taurati. To haka muka yi bayanin su a Attaura ta Annabi Musa. Sai Allah ya ce wa mathaluhum fil injili. Haka muka biyo Annabi Isa, shi ma muka yi bayani a Injila, misalin su kazar'in akhraja shata'ahu fa'azara fastaglaza fastawa ala suqihi yu'jibu zura'a liyaghiza bihim al-kuffar. Kazar'in, kamar wato shuka ce ko kace tsiro ne. Kazar'in akhraja shata'ahu, da ya fitar da zangarniyarsa, shata'ahu zangarniyarsa, fa'azara sai ya fita ya wato ainihin yi ƙarfi, fastaglaza ya kauri, fastawa ya daidaita ala suqihi akan jijiyoyinsa. Da Allah ya ga dama sai ce yu'jibun nasa. Wannan shukar da ta fita bata kwanta ba, bata karkace ba, ta tsaya tar, kuma ta yi kauri, ta fita ta yi ƙwari. Sai Allah in ya ga dama sai ce wannan shukar sai take burge mutane. To ai ba kowa ne ya san darajar shuka ba da za ta burge shi.
Yanzu kai da baka san shukawa, baka san darajar ta ba, duk yanda ta yi kyau haka za ka zo ka wuce ta, ina ruwanka da ita? Sai Allah ya ce a'a, ba mutane ba, yu'jibu zurra'a. Sai shukan nan take burge manoma, saboda manoma su suka san darajar shuka. To kamar haka ne sahabban manzon Allah, wanda ya san su ya san darajar su, shi suke burgewa. Allah ya sa an gane. Allah ya iya buga misali malam, ba zai bar ma abin da baya buƙata ya shigo ba, kuma abin da yake so ya shigo ba zai bar shi ya fita ba. Yu'jibu zurra'a, du Allah ya musu wannan tanadin ne liyaghiza bihimul kuffar, dan ya kular da kafirai, ran kafirai ya ɓaci in suka ga sahabban manzon Allah. Zaka tarar har yanzu ko ka a sahabban annabi suna kular da kafiran cikin gida da na waje. Ai ka gane na cikin gidan ko na wajen kuma a sarari suke. Yu'jibu zura'a liyaghiza bihimul kuffara wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. To wannan falalar nan ta fito. Wa'ada Allahu, Allah yayi tanadi wa wa'ada Allahu, Allah yayi tanadi ga allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa 'amilus salihati, suka yi aiki nagari, minhum. Wannan min ɗin ba tabdi'iyya bace, karka ce minhum daga cikinsu. In ka ce daga cikinsu kenan akwai wanda a sahabbai ne kuma ba su yi imani ba, ba su yi aiki na gari ba. A'a, wannan min ɗin lil jinsi ne. Minhum ana nufin gaba ɗayan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya musu tanadin maghfiratan, wata gafara mara iyaka, wa ajran azima, da sakamako mai girma. Wannan ayar tana nuna duk sahabin annabi dan aljanna. Ya kai tambaɗaɗɗe mai zagin sahabban manzan Allah. Mu koma wajen Imamu Ibn Kathir a ƙarƙashin wannan aya, yake cewa yukhbiru ta'ala, Allah yana maɗaukakin sarki yana ba da labari ne a cikin wannan aya an Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, dangane da Muhammadu tsira da aminci su tabbata a gare shi, cewa annahu rasuluhu, shi ɗin ɗan aikensa ne, haƙƙan da gaskiya, bila shakkin ba kokwanto, wala raibin, ba tare da wato ainihin raba ƙafa ba. Faƙala, sai Allah ya ce Muhammadun, kun ga Muhammadu Rasulullahi, shi ne ɗan aiken Allah ko ɗan aiken Allah ne. Me wannan yake nufi? Kai bawan Allah, babu wani hanya, ba wata gada da za ka ƙetara gurin Allah sai ta kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kai tsaye yana rushe ma bid'a. Duk wanda ya zo ma da wani abu ya ce ma Allah yana son wannan abin, ya yarda da shi, in kayi zai baka lada, in ba annabi ba ne ƙarya yake, dan shi ɗin ba ɗan aiken Allah ba ne. Muhammadun Rasulullah, Muhammadu ne ɗan aiken Allah. Na buga misali a wannan gabar, kamar matarka ce, ka ware wani sunansa Isa, ka ce Isa shine ɗan aike na, shi zan aiko i karɓan min kaya, shi zan aiko ya kawo kaya. Allah isa an gane. Kuna rayuwa da ita a haka kawai sai ya sunansa Ibrahim, sai ya zo sai ya ce ai mai gida ya ce wai ki ba da tibin nan. Kawai sai ta ciri TV sai ta bayar. Sai ka zo, ya ina TV? A ka turo an karɓa. Kamar yana turo, waye zo ya karɓa? Ta ce Ibrahim. A ranta zai ɓaci ko? Ibrahim ka turo mata? Ibrahim ne ɗan aikenka? To kama haka ne fa ɗan bid'a in ya je gurin Allah, ce na fa yi maulidi ba Allah ban ga ba a bani faladan ba. Allah zai ce kai waye ya ce ma kai? Sai ya ce Shehu wane ne. Wataƙila Shehu Ibrahim ko, tunda shi ya zo ya karɓe TV. Shehu Ibrahim ne ya ce ya dama shi na aiko ma, kaga daga na an samu matsala. To shine Muhammadun Rasulullah. A ringa gane ɓargon Ƙur'anin fa. Wa haza mubtada'un wa khabarun, malam ya ce wannan mubtada ne da khabar. Wa huwa mustamilun ala kulli wasfin jamil, cewa Muhammadun Rasulullah. Malam ya ce an gama siffanta annabi da duk wata siffa kyakkyawa. Shi yasa baka isa ka yabba annabi da abin da ya fi yaban da Allah ya mara a Qur'ani ba. Allah baya buƙatar ƙarya da hadisai, annabi baya buƙatar ƙarya da ruɓaɓɓun hadisai wajen yabansa sallallahu alaihi wasallam. Tawayayye ne wanda bai da abin da za a yabe shi, shi yake buƙatar tarkace da ƙarya wajen a yabe shi. Sarkin garinku ne yake buƙatar ka ce ma ɗan zaki kuma babansa ba zaki ba ne. Amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam haƙiƙa ne yabansa, Ƙur'ani ya yabe shi da gaskiya, Allah ya yabe shi da gaskiya. Ibnu Kafir, kun san muna karanta tafsirin wannan aya ne ko? Yace summa sanna bi sana'i ala ashabihi, sannan annabi Allah ya biyo magana ta biyu da yabo ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wanda yana ƙara nuna ma a ayar nan, ashe kana ɗauke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka haɗa shi da sauran annaba da manzanni, sai kuma suwa sahabban manzon Allah. Faƙala, sai Allah ya ce wallazina ma'ahu, waɗannan wa'anda suke tare da shi kuma ashidda'u alal kuffari, masu tsanantawa kafirai ne, ruhama'u bainahum, masu jin kan juna ne. Kama qala azza wajal, ya ce kamar yadda Allah madaukakin sarki da ya faɗa ne a Ma'ida, Allah madaukakin sarki yake cewa wato ainihin fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Aldasannu ya ku sakarkarin musulmi da kuka ƙi ku tsayu ku yi addini irin wanda Allah yake so, irin wanda ya turo annabinsa da su, to in kuka ƙi yin addini haka, fasaufa ya atillahu, da sannan Allah zai tafi da ku, ya ƙarar da ku, ya yanke bayan ku, ya zo bi ƙaumin, ya kawo waɗansu mutanen daban waɗanda yuhibbuhum, Allah yake son su, wa yuhibbunahu, su ma suke son sa. Me siffar su? Azillatin alal mu'minin, masu ƙanƙan da kai ne da tausasawa ga muminai, a izzatin alal kafirina, masu jiji da kai ne da taƙama ga arna. Kaga wannan ita ce siffar ashe wa'anda Allah yake so suke son sa, wa'anda suke nuna wa arna ba su isa ba, kuma in sun zo wajen ƴan uwansu muminai su ƙanƙan da kai musu, su ji kansu. Malam ya ce wa hazihi sifatul mu'minina, wannan ita ce siffar muminai ya kai Nuru Khalid. Siffar mumini shine ya tausasa wa muminai, ya tsananta wa kafirai. Kai ya tabbata fa da za ka taho a hanya, arne ya taho a hanya, to ka kaɗa shi gefen hanya inda zai iya taka ƙaya. Ko ba gane ba? Eh, ka matse shi dan iyayensa in ya ji haushi ya bauta wa Allah da ya halicce shi. Wa hazihi sifatul mu'minin ay yakuna ahaduhum shadidan, wannan shine siffar mu'minai, ɗayansu ya kasance mai tsanani, a anifan, mai taurin kai da kuntatawa alal kuffari ga kafirai, rahiman, mai tausasawa da jin kai, barran bil akhyari, mai mutuntawa ga waɗanda suke zaɓaɓɓu, su ne muminai, ghaduban, zama mai matuƙar fushi, abusan, mai cin magani, fi wajihil kuffari, a fuskar kafirai in ya gamu da kafirai. Ko ba gane ba? Ba ga ba Allah a suratul Tauba ya ce idan ba za su yi imani ba su bayar da jizya ayyadi wa hum saghiru, kuɗi hannu ba bashi ba, suna wulakantattu. Allah ya ji kan Malam Ja'far, ya ce in sun zo biyan jizyar a ringa yi musu wulakanci. Kamar yanzu a ce kai gobe za a biya jizya, duk kafiran Kano a zo a biya jizya gobe, idan ƙarfe 7 ta yi baka zo ba ka makara. Ko ba gane ba? A ajiye 'yan hizba suna ɗaukan attendance, duk su zo a kan lokaci, mai karɓar jizyar kuma sai ƙarfe 2:30 zai zo. Ko ba gane ba? In ya zo zai ce, oh to an zo, to ku jira ni. Sai ya shiga ciki, sai ya ɗan ci abinci na awa ɗaya, ba 3:30 ba, sai ya fito ya ce to kun ga kuma fa lokacin sallah ya bari na yi sallah. In yayi sallah ya dawo, ba kaman 4 saura kwata ba, Kawai yana fara karɓa, ya karɓi na mutum uku, sai ce to lokacin tashi daga aiki yayi, sai gobe. Ko ba ga shine ayyadi wa hum sagiruna. Kai duk ba America sun karanta wannan sun sani, shi yasa ba za su bar mu mu kafa daula ta musulunci ba, sai mun yi da gaske. Mu ci gaba. Imam Ibn Kathir ya ce ya zama dahukan, kuma mai murmushi da dariya, bashushan, mai sakin fuska, fi wajhi akhihi almu'min, ga dan uwansa mumini. Amma yanzu za ga musulmin yanzu ba haka suke ba. Za su zo cikin ku musulmi su ta muku ɗagawa da girman kai da rashin mutunci. In sun je cikin arna kuma ka gansu suna sun kui da kai. Kama ƙala ta'ala, Ibn Kafir ya ce kamar yadda Allah yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, qatilul ladhina yalunakum minal kuffari, ko rayi ko yaƙi arna. Allah ya ce wal yajidu fikum ghilza, su tsinci kausasawa da matsawa daga gare ku ya ku masu imani, in ji Allah ne ba. Ibn Kafir ya ce wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi kuma ya faɗa a hadisi ya ce masalul mu'minina fi tawaddihim, misalin mu'minai cikin soyayyar junansu a wa tarahumihim da jinƙan juna, ka masalil jasadil wahidi, kamar jiki ne guda ɗaya, izashtaka minhu udhun, idan wata gaba ɗaya ta ji ciwo ta taɓu, ta da'a lahu sa'irul jasadi, gaba ɗayan jikin sai ya kama ciwo, bil humma was sahari, ka sai zazzaɓi ya kama jikin gaba ɗaya. Za ka ga ɗan yatsan ƙafarka ne za ka buge ƙau, amma sai ka ji abin hatsaka kanka. To haka mumini yake, in an taɓa ɗaya gaba ɗaya aka taɓa mu. Amma yanzu haka muke? Ko mutanen Katsina da ake rashin mutunci mun damu ne? Lokacin da ana Boko Haram a Borno, garuruwan da ba a yi sun damu ne? Ba harkar gabansu suka ringa ba. Kazan da ike su kuma bare bare ba haƙuri suka ringa Allah ya kawo muku Boko Haram ɗin kuma, saboda sun ji haushi, kowa ya yi shiru, su ake ta kashewa. Malam ya ce wa ƙala sallallahu alaihi wasallam, haka Allah ya faɗa, annabi ya faɗa, almu'minu lil mu'mini, shi fa mumini dangane da ɗan uwansa mumini kalbun yani, kamar gini ne, ginin siminti, ya shuddu ba'dahu ba'da, sashinsa yana ƙarfafa sashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya haka da hannunsa, yanda kaga ginin siminti ko ba haka ake jera bulan ba, wani yana shiga wani, kowanne yana riƙe ɗan uwansa, to haka mumini yake. Amma muminan gaske, ba muminan yaushe ba, ba muminan wannan zamanin ba. Yanzu muminan wannan zamanin sashin su ne ke taɗa sashi. Wa qauluhu subhanahu wa ta'ala, da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Zaka ga sahabban annabi suna yawan ruku'i da sujjada, suna neman falalar Allah da yardar Allah. Ibn Kathir ya ce wasafahum bi kasratil amali wa kasratis salati, Allah ne yake siffanta su da yawan aiki na ibada da kuma yawan sallah. Wa hiya khairul a'mali, sallah kuma ita ce mafi alkhairin aiki. Wa wasafahum bil ikhlasi, kuma Allah ya wasiffanta su da ikhlasi, yi dan Allah, fiha cikin sallar tasu, lillahi azza wa jal, suna yin ta ne dan Allah. Wal ihtisabi, suna yi dan neman lada inda Allah ta'ala, a gurin Allah madaukakin sarki. Jazilu sawabi, suna neman lada mai yawa a gurinsa. Wa huwa aljanna, wannan ladan da suke nema sakamakon shine aljanna. Almustamilatu ala fadlillahi azza wa jalla, wa huwa sa'atur rizqi alaihim wa ridahu ta'ala anhum, wa huwa akbaru min al-awwali, kama qala jalla wa ala wa ridwanun min Allah akbar. Allah ya ce, Ibn Kafir ya ce kuma Allah yana ba da labari suna neman yardar Allah, wanda yardar Allah nan ta ma fi aljanna. Yace haka ai Allah ya faɗa a suratu Tauba, wa ridwanun min Allah, yarda daga Allah ya yarda da kai, akbar shine yafi komai. Wa qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, simahum fi wujuhihim min athari sujudi, alamar sahabban annabi fuskokinsu alamar sujjada. Ƙila Ibn Kathir ya ce wasu malamai sun ce ya'ani abin da ake nufi as-samtal hasan, zaka ga yanayin su suna cikin kyakkyawan yanayi sahabban manzon Allah, shine abin da ake nufi da alamar su a fuskokinsu, alamun sujjada. Wa qala ghayru wahid, ya'ani wasu kuma daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi al-khushu'u wat tawadu, zaka ga sahabban annabi suna da khushu'i, nutsuwa, wa tawadu, da kankan da kai, su ba 'yan duniya ba. Yace wa an Mansurin an Mujahid, ice Mansur ya rawaito daga Mujahid cewa Mujahid ya yi tafsiri, almajirin Abdullahi dan Abbas, ya ce simahum fi wujuhihim min athari sujudi. Qala Mujahid ya ce al-khushu'u, ana nufin khushu'i. Sai Mansur ya ce qultu, sai nace da shi ma kuntu arahu illa hadha al-asara fil wajhi. Yace a ni fa gaskiya a gani na simahum fi wujuhihim min athari sujud, inji Mansur ya ce da Mujahid, ni ina ganin faɗan baki bakin alaman nan ne fa na goshi Allah yake nufi. Faqala, sai Mujahid ya ce rubbama kana baina ainai man huwa aqsa qalban min fir'auna. Ice zaka iya samun wannan baki bakin a goshin wanda zuciyarsa take busasshiya fiye da zuciyar Fir'auna. Wa qala Suddi, Suddi ice as-salatu tuhsinu wujuhahum, abin da ake nufi sallah tana kyautata fuskokinsu. Me yasa za ga kana ganin fuskan musulmi za ka gane wannan musulmi ne, kana ganin fuskar arni sai ya gan shi wani iri ko? A wa qala ba'd salafi, wasu daga cikin magabata ba'd salafi suka ce man kathurat salatuhu bil laili, wanda sallarsa ta yawaita cikin dare, hasuna wajhuhu bin nahari, to fuskarsa za ta yi kyau cikin yini. Wa qala ba'dhum, wasu daga cikin salaf suka ce inna lil hasanati nuran fil qalbi, ita fa shi fa kyakkyawan aiki yana da wani haske a cikin zuciya. Baka jin daɗi idan ka yi aikin alkhairi kai wa Allah da'a, kana jin daɗi a cikin zuciyarka, to wannan daɗin haske ne na aikin alkhairi. Wa diya'an fil wajhi, to kuma yana da haske a fuska, in ya haska ma zuciya sai kuma hasken ya bi ya fito fuskarka. Wa sa'atan fil rizqi, kuma yana haifar da yalwa a cikin arziki. Wa mahabbatan fi qulubin nasi, yana jawo soyayyar mutane. Wal gharadu anna shay'al kamina fi nafsi, abin da ake so ka fahimta shi duk abin da ya tabbata a cikin zuciya ya zaharu ala safahatil wajhi, to yana bayyana akan fallan fuska. Fal mu'minu idza kanat sariratuhu, shi mumini fa idan sirrinsa ɓoyansa ya kasance sahihatun mai kyau ne ma'allahi tsakaninsa da Allah ta'ala, aslaha Allahu azza wa jalla zahirahu linnasi, sai Allah ya kyautata zahirinsa wa mutane. Allah ya sa an gane. Sai ya ce fasahabatu radiyallahu anhum khalasat niyyatuhum, su fa sahabbai niyyarsu ta tsarkaka, wa hasunat a'maluhum, ayyukansu suka kyautata. Fa kullu man nazara ilaihim, duk wanda ya kalle su, a'jabuhu, sai ya ga sun burge shi, fi samtihim, a cikin yanayinsu, wa hadihim, da shiryarsu. Wa qala Malikun, a cikin Muwadda muka saba jin wannan, wa qala Malikun rahimahullah, Imam Malik ya ce balagani, ni fa labari ya iske ni, annan nasara, cewa kiristoci, kanu izara aw sahabata radiyallahu anhu, sun kasance in suka ga sahabban manzon Allah allazina fatahu shama, waɗanda suka kai musulunci Sham, sai ka ji kiristocin Sham ya kuluna suna cewa wallahi muna rantsuwa da Allah, la haula'i, waɗannan mutanen, khairun min alhawariyina fi ma balagana, wallahi sun fi sahabban Annabi Isa cikin abin da ya riske mu a cikin littafin. Suna ganin sahaba annabi za su yi wallahi wa'annan sun fi sahabban Annabi Isa. Wa sadaqu fi zalika, kuma sun yi gaskiya cikin wannan magana. Fa inna hazihi al-umma, wannan al'umma ta Annabi Muhammadu, mu'azzamatun, a bar girmamawa ce, fil kutubil mutaqaddima, a cikin littattafan da suka gabata. Wa a'zamuha wa afdaluha, kuma A mafi girma da falalar wannan al'umma a sahabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, su ne sahabban manzan Allah. Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi. Haka wa qad nawwaha Allah tabaraka wa ta'ala bi dhikrihim fil kutubil munazzalati wal akhbaril mutadawila. Allah yayi bayanin falalarsu. Imam Ibn Kathir ya ce waliza qala ta'ala hahuna, shi yasa ma Allah a nan wajen ya ce zalika mathaluhum fit tawrati, kamar haka ne misalin su cikin at-taura. Thumma qala, sannan Allah ya ce wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shata'a, misalin su a injila kuma kamar shuka ce da ta fitar da zangarniyarta, ai firahahu, zangarniyarta, fa'azarahu ai shaddahu, ta yi ƙarfi, fastaghlaza ai shabba wa ƙala, ta yi ƙwari, ta yi tsaho, fastawa ala suqihi ta yu'jibu zurra'a. Ibnu Kathir ya ce ai fa kazalika ashabu rasulillah, to kamar haka sahabban manzon Allah suke, azaruhu, sun ƙarfafi manzon Allah, wa ayyaduhu, suka taimake shi, wa nasaruhu, suka agaje shi, fahum ma'ahu kashati, su sahabban annabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar zangarniyar bishiya ce, kamar trunk ne, jikin bishiya. Idan ka yanke jikin bishiyar za ta tsaya? To sahabban annabi kamar haka suke ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yanda wannan zangarniyar take ma'azzar'i da wannan ga wannan bishiya. Allah ya ce liyaghiza bihimul kuffara, Allah ya tanadi su ne su taimaki manzon Allah don su kular da kafirai. Wannan ya nuna ashe abu ne mai kyau, aiki ne na alkhairi da za ka yi fatan Allah ya yarda da kai saboda shi kular da arna. Duk inda ka ga arni ka kular da shi. Allah ya sa an gane. Ka zagi Donald Trump, ka tsine wa Xi Jinping, ka zagi Kim Jong-un, amma kar ka yadda ka je ƙasarsa ka zage shi. Daga nan za ka ringa saita. Amin. Ana tare da ni kuwa? Ba ku yi bacci ba? Imam Ibn Kathir ya ci gaba da yin bayani, ya ce wa min hazihil aya, a cikin wannan aya in taza al-Imamu Malik, ya ku ‘yan malikiya, daga cikin wannan ayar ne in taza'a kai, wato Ibn Kathir ya iya zance in taza'a itizga shiwa al-Imamu Malik. Imamu Malik me ya cira daga wannan aya rahmatullahi alaihi fi riwayatin anhu, cikin abin da aka rawaito daga gare shi, daga cikin wannan aya ne ya ciro bi takfirin rawafidi, ya ciro hukuncin kafirta 'yan shi'a. Ba cewa muke yi Malikawa ba ne, wato ɗan bid'a tataccen ɗan iska ne. Ba wanda yake mana burga da malikiyanci kamar 'yan bid'a sufaye, haka ne ko ba haka ba ne? Kuma ba mai saɓa wa Imamu Malik kamar su. Yanzu kaga suna cewa su Malikawa ne ko har gori suke wa Ahlus sunna, mu muna yin addini ba tare da mazhaba ba, su kuma 'yan malikiya ne. Amma kaga mu da suwa yake faɗa da 'yan shi'a? Mu muke faɗa da 'yan shi'a, su kuma suna ba su mafaka. Imamu Malik kenan da zai ta dawo yana tare da mu. Imamu Malik a cikin wannan ayar ya ciro cewa ɗan shi'a fa kafiri ne, allazina yubghiduna sahabata, duk wanda suke kin sahabbai kowaye, har ƴan Abdul Jabbar su ma ba sun tsani sahabbai ba. To a wajen Imamu Malik ba fan jini ba fa, rahimahullah, arnani. In saboda mi kala ice li annahum yaghidunahu, saboda sahabbai suna ba su haushi. Wa man gaba sahabata, wanda kuma yake jin haushin sahabbai, fa huwa kafirun bi hazihi al-aya, arne ne da wannan aya. Saboda Allah ya ce su dama sahabbai ai daga cikin muhimmancin su su ba wa arna haushi, to sai suke baka haushi ya kai arni. Allah ya sa ana gane. Liyaghidha bihimul kuffar, haka Allah ya ce. To duk wanda ya ƙi su to fa huwa kafirun li hazihi al-aya. Wa wafaqahu ta'ifatun min al-ulama. Ibn Kathir ya ce kuma wasu gungun malamai suka ce wa Imam Malik abin da ka faɗa haka yake.
Ala zalika wal ahadisu fi fadli sahabati, kai hadisai fa da suke magana cikin falalar sahabbai, wan nahyi an ta'arrudi bi masawihim kasira. Sahabbai da suke a ayoyi da hadisai da suke magana cikin falalar sahabbai suke hani dangane da afka musu cikin wasu kusa, don wasu kusa ƙwarai da suka aikata suna da yawa. Ice wa yakfihim sana'ullahi alaihim wa ridahu anhum. Sahabban annabi ko ba su da wata falala, ya ishe su iya yabansu da Allah yayi da kuma yadda da yayi da su, ba sa buƙatar ƙari. Allah ya sa ana ganewa. Yace thumma qala tabaraka wa ta'ala, sannan Allah madaukakin sarki ya ce wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum. Allah yayi tanadi na gafara ga waɗanda suka yi imani suka yi wato ainihin aiki na gari na sahabban manzan Allah. Wa Ibn Kafir ya ce min a wannan ayar minhum hazihi li bayanil jins, min ɗin nan tana nufin jinsin sahabbai gaba ɗaya. Allah ya musu tanadin rahama da gafara mai girma, magfiratan ai li dhunubihim, gafara dangane da zunubansu, wa ajran azima, da kuma sakamako mai girma, ai thawaban jazilan wa rizqan karima. Wa wa'adullahi haqqun. Ibnu Kafir ya ce to kuwa alƙawarin Allah gaskiya ne, wa sidqun la yukhlafu wa la yubaddalu. Allah baya saba alƙawari kuma baya canjawa. Wa kullu man iqtafa athara sahabati, da Allah ku ga wani karatu. Ibn Kafir ya ce duk wanda ya bi bayan sahabbai, me yake nufi ya bi bayan sahabbai? Kai addini irin na sahabbai. Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Idan sauran mutane suka yi imani da irin abin da ku sahabbai kuka yi imani da shi, to mutanen sun shirya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Ba wannan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Yahudawa sun kasu kaso 70 da kaza, Kiristawa sun kasu kaso 70 da kaza, al'umma ta za ta kasu kaso 73, kullu hafin nari illa wahida. Duk 73 nan gaba ɗaya ‘yan wuta ne, in ji manzo Allah, in ba guda ɗaya ba. Aka ce wa mal wahidatu ya Rasulullah, wacce ce guda ɗayar da za ta shiga aljanna? Sai ce wadda take kan abin da ni nake kai da sahabbaina. To shine abin da Ibnu Kafir yake faɗa nan. Duk wanda ya bi bayan sahabban manzon Allah yayi addini irin nasu, fa huwa fi hukmihim, to shi ma yana cikin hukuncinsu. Me yake nufi yana cikin hukuncinsu? Shi ma an matanadin aljanna da rahama mai girma. Yace walahumul fadlu was-sabqu, sahabbai suna da falala da riganya, wal kamalu alladhi la yalhaquhum, da cikar darajar da wani ba zai iya kamo su ba fihi a cikin sa'adun kowaye min hazihi umma, a cikin wannan al'umma. Ka kalli fa mu Ahlus sunna, sahabin annabi ɗaya, sahabin annabi ɗaya, wataran da suka fita da annabi, ƙurar da dokinsa ta tayar, dokin ya shaƙi wannan ƙurar, wannan ƙurar kawai ta fi tabi'ai gaba ɗaya daraja a wajen, saboda lokacin annabi yana gurin. Allah ya sa kun gane. To su kuma wa'ancan sufayen, shehunsu ma sun fi annabin ma kansa ma da sauran annaba. Da Allah ya za mu fahimci juna? Ba za mu taɓa fahimtar juna da su. Eh, ba za mu taɓa fahimtar juna da su. Kuma duk wannan girman sahabin ba da yake a idonmu, mun ce ko Abubakar ne ya faɗi maganar da ta saɓa wa annabi ba za mu ɗauka ba, ta annabi za mu ɗauka. Su kuma sau nawa suke watsi da ta annabi su ɗauki ta shehuwa ne? To ya za mu fahimci juna? Ba za mu fahimci juna ba. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Duk Ahlus sunnan da kaga dan bid'a yana son sa yana yaban sa, ƙarya yake, ya fita. Mun ban mar wallahi, mun ban musu wallahi, dama mu yawa bai dame mu. Tsayuwa akan gaskiya ita ce ta dame mu. Ko gane ba ne? Yawwa, ka gane wannan karatun malam, kar su lima ka. Ibnu Kafir ya ce wa ardahum wa ja'ala jannatil firdausi ma'awahum. Allah Allah ya yarda da sahabban manzan Allah, ya sanya aljannar Firdaus ita ce makomarsu. Ka san dai wannan addu'ar? Sai ce wa qad fa'ala, Allah ma yayi, kawai dai mun dai yi addu'ar. To wannan aya tana nuna girman sahabbai. Idan kana son ƙarin bayani da fashin baki dalla dalla, ka gaji da karatu, ka koma cikin Jami'ul Bayan an Ta'wili Ayil Qur'an na bijimin malami Abu Ja'far tabari, Allah yi masa rahama. Ka koma cikin wato ainihin a Aljami' li Ahkamil Qur'an na Imamul Qurtubi, ɗan garin su oganmu, ka sha karatu, Almaliki. Allah ya sa an gane. Yawwa, to mu koma cikin littafin. Amin. Malam ya ce fi hazihil aya, a cikin wannan aya da muka gama karantawa, madahallahu, Allah ya yi yabo da kirari da jinjina, tabaraka wa ta'ala, maɗaukakin sarki ya yi yabo da kirari wa jumlata ashabin rasul, sahabban annabi a dunkulensu gaba ɗayansu. Idan mala ya ce to ko idan haka ne, al'aslu fihim, asali a cikin sahabban manzan Allah almadhu, yabo. Asali sahabban manzan Allah me lamarinsu? Yabo, a yabe su, mutanen kirki ne, 'yan aljanna, shine asali. Malam ya ce wa qad thabata anin nabi, kuma ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallama annahu qala, annabi tsira da aminci tabbata gare shi ya faɗa cikin abin da Imam al-Bukhari da Muslim suka yi ruwaya, yace la tasubbu ashabi, kada ku aibata sahabbaina. In an ce la tasubbu, ba ana nufin sai kai irin zagin da muke ba, aibatawa ma zagi ce. Shi isa muna karatu a cikin Mukhtasar Minhajil Qasidin, malamin yana magana akan mataki na yi wa mutane nasiha. Ice a karan farko za ka yi bayani, ka lallaba mutum cewa wani kaza fa ba daidai ba ne, kaza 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 kaza. In ya ƙi ji, Ibnu Qudama ya ce sai mu zazzage shi. Sai ce ba ina nufin zagi ka yi batsa ba, irin wanda muke yin abu kaza kazan kaza. Ice ba shi ba, muna nufin mu ce ya kai wawa, jahili da ƙiƙi, kaza ba kaza ba ne, kaza ne kaza. Ba gani ba? Kaga ashe aibatawa ma mecece? Zagi ne. Sannan kuma wannan ribar kafa yana nuna ma ashe in an zo raddi aka samu wani ɗan san rai, an san ya san daidai, aka yi bayani ya ƙi ji, in aka dawo a karo na biyu a zazzage shi. Kuma zagin ba wai batsa ba, a ce ya kai na kai baƙin jahili ne, mulhidi, kaza da kace kafirci ne. Haka magabata suke malam, sai dai baka karanta ka san wani abu da zai baka mamaki, kaga girma da tumbatsa ta Ibnu Abdulbar Annamiri. Ibnu Abdulbar fa mai Alistizkar, mai At-Tamhid. Wallahi tallahi Ibnu al-Jauzi da ya samu Ibnu Abdulbar ya ce na ji wani jahili a Ƙurtuba yana cewa kaza kaza kaza. Ana raddi malam fa, me zafi malam, tafasashe, ko ba gane ba? Sai dai kawai a ajiye komai a gurinsa ko yawwa. Yanzu kaga wannan magana ta Ibnul Jauzi da ya gaya wa Ibnu Abdulbar, mu yanzu ina ruwanmu da ita? Kowa bijimi ne malam. In giwaye bi suna rigima, wa yake shan wahala? Ciyawa. Amma da za ta yi wayo sai ta bar gurin. Wuce malam ya ce, annabi ya ce la tasubbu ashabi, kar ku zagi sahabbaina. Falau anna ahadakum, da a ce ɗayanku, an faƙa mithla Uhudin, zai ciyar da kwatankwacin girman dutsen Uhud zahaban na gold. Zahaban na me? Na gold. Yanzu gaba ɗaya taskokin ƙasashen duniya ko Abin da ake takama da shi gold, dala da kaga tana sharafinta, abin da ake bakin ɗinta da shi shine gold. Gold ne yake bata wannan daraja. To gaba ɗaya gold reserve ɗin America da yake dama ƙarya suke, in sun tattaro shi ko rabin dutsen Uhudu bai kai ba. To Annabi ya ce da za ka ciyar da kwatankwacin dutsen Uhudu na gold, ko bi ma'ana abin da ya fi gaba ɗaya tattalin arzikin America, ka ɗauka ka bayar sadaka, ma balaga mudda ahadihim wala nasifa, abin da za ka samu na lada ba zai kai rabin kwanon gero ko kwano ɗaya na gero da sahabi ya ciyar ba. Wai kuwa kun gane? Kun kwa gane? Ka san gwargwadon samun ladanka aiki gwargwadon imaninka da niyyarka. To sun fi kowa imani da tsarkakakkiyar niyya. Idan da za ka ciyar da wancan adadin, su kuma su ciyar da rabin kwanon gero, to ladanka bai kai nasu ba. Wai me ake so a gaya ma? Ba fa za ka kamo su ba. Shi yasa wasu 'yan bid'a daga cikin gungun 'yan bid'a, kamar yadda Imam Ibn Hazm ya hikaito a cikin Al-Fasl fil Milal wa Ahwa'i wan Nihal, ɗaya daga cikin shehunansu ya ce ayan ka dage da bin Allah za ka kamo Annabi Muhammadu cikin lada. Ibn Hazm yana kawo maganar ya ce Allah ya tsine masa albarka. Amin. Yawwa. Duk wanda zai yi wannan magana ai tsinanne ne. To mu sahabbai ma baka isa ka kamo su ba. A malam ya ƙara matsawa ya ce fa haza madhun. Yanzu kaga wannan aya da wannan hadisi yabo ne, ko kuma wannan hadisi madhun yabo ne min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah, li ashabihi, ga sahabbansa radiyallahu anhum, Allah ya ƙara yarda da su. Wa sayati tafdilu zalika fil kalami an adalati sahaba. Malai ce wa sayati, da sannu zai zo ma tafsilu zalika, bayani dalla dalla na wannan na me yabo da falala ta sahabban manzon Allah, fil kalami an adalati sahaba, a inda zan ma magana cikin adala ta sahabban manzon Allah, fi babin, a wani babi mustaqil mai zaman kansa, kawai falalar sahabbai za a yi magana, min hazal kitabi, a wannan littafi. Qala Abu Muhammadin al-Qahtani, Allah yi wa Imam al-Qahtani rahama. In kana so ka ji yanda ake kwankwatse yan bid'a, ka je ka karanta Nuniyatul Qahtani. Yace innar rawafida sharru man wati al-hasa min kulli jinnin natiqin aw ko wani abu makamancin haka. Yace yan shi'a su ne mafi sharrin wanda ya taɓa taka ƙasa, mutanensu da aljanunsu. Madahun nabiyya wa khawwanu ashabahu wa ramawhum bizulmi wa tughyan. Yace sun yabi annabi, sun zagi abokansa, suka jefe su da cewa azzalumai ne masu ƙetare iyaka, suka kafirta su. To wannan Imam al-Qahtani din a cikin wannan nuniyar tasa yake cewa la taqbalan min at-tawarikh kullama jama'a ar-ruwatu wa khatta kullu banan. Ice la taqbalan, kada ka karɓa, min at-tawarikhi, na tarihi, tarihi da za a zo ma da shi, tarihin kaza, ice kar ka karɓa, kullama jama'a ruwatu, duk abin da malaman tarihi suka rubuta wai kai ka yadda ka karɓa, ice kar kai haka. Wa khatta kullu banani, kowane ɗan yatsa ya ɗauki alƙalami ya rubuta tarihi ka karɓa, ice kar kai haka, kar ka yadda. Ice irwil hadisal muntaka an ahlihi siyama zawil ahlami wal asnani. Ice irwil hadisa, ka rawaito hadisan tarihin wanda suke almuntaka, tatattu da aka tabbatar da ingancinsu, an ahlihi, daga ahalin hadisi. Da Allah wannan ba raddi yake wa makari ba. Yace siyama, tun ba ma, zawil ahlami. Me ake nufi da Zawil ahlami wal asnani. Al ahlam jam'i ne na hilmun. Alhilmu kuma yana nufin al'aqlu, hankali. A nan gurin me yake nufi da zawil ahlami? Zawil uquli kenan. Me ake nufi da zawil uquli anan? Ana nufin zawil ilmi, ahlul ilmi, masu ilimi, wal asnani kuma wanda suke manya da suka dahu a ilimi. Kabnil musayyibi, kaban Sa'idu ibn al-Musayyib, sayyidu tabi'in, wal Ala da Imamul Ala, wa Malikin da Imamu Malik ibn Anas, Imamu Daril Hijra, wal Laifi da Laisu ibn Sa'ad, abokin Imamu Malik, mai ɗaukan nauyin kuma Imamu Malik. Imamu Shafi'i, almajirin Imamu Malik, mai mazhabin Shafi'iyya, ya ce Laisu afqahu min Malik. Ya ce kai Laisu fa ya fi Malik ilimi fa, ya ku Malikawa. To da Laisu wa Zuhuri da Zuhuri, au Sufiyani ko Sufiyanu bin Uyayna. In ka tashi yo ruwayar tarihi da kaza, ringa rubuta, ringa kallon rijal na hadisin, wa'annan ne suka yi ruwaya, kwashi wannan ruwayoyin. Ba kowane ɗan tasha ne zai ma magana akan tarihi su menene waye Haddad ɗin nan ka je kana karɓa ba. Ice la taqbalanna min at-tawarikh kullama jama'a ar-ruwat wa khatta kullu banani, irwi al-hadith al-muntaqa an ahlihi siyama dhawi al-ahlam wal asnani kabn al-musayyib wal ala'i wa malikin wal layth waz zuhri aw Sufyan. Malam yace ai abinda ake nufi da wannan baituka, idza aratta, idan kai nufin tarihan sahihan, karanta tarihi ingantacce, fa huwa allazi yarwihi haula, to shine tarihin da waɗannan malamai suka rawaito, wa amsaluhum, da ire-irensu, min thiqati, na siƙoƙi a ilimi, la kama yaqulul kafiruna, ba kamar yadda da yawa yawan mutane suke faɗa ba, mimman yata'anuna fi sirati ashabir rasul, daga cikin waɗanda suke sukan sira, tarihin rayuwa na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka ji mutum yana da'awar musulunci, malam ya ce sai ka ji suna cewa inna tarihana, tabbas mu fa tarihinmu na musulmi, aswadu, baƙin tarihi ne, muzlimun, mai duhu, ƙatimun, mai in an ce ƙatim ana nufin shadidu sawabi, sawadi kai, baƙi ne wulik. Wai suna nufin tarihin musulunci mummunan tarihi ne. In za ka karanta tarihin musulunci, ba abin da za a gani in ba zalunci da ƙetare iyaka da kaza. Kuma mutum ba yana da'awar musulunci. Ice to abin ba haka yake ba. Ice la, ba haka yake ba. Bal tarihuna, tarihinmu, nasi'un, tarihinmu fari ne tas, jamilun, kyakkyawa, tayyibun, mai daɗi, yastamti'ul insanu, ɗan adam zai ji daɗi, bi qira'atihi, in yana karanta tarihin musulunci. Malam ya ce wa man arada tawassu'a, duk wanda yake son ya karanta tarihi da yalwa, an gane yanda ka san akwai tsuntsaye irin shirwan nan, su tashi a sama su yi can su yi can su baza fuka-fukinsu su yanda suka ga dama. To in haka kake so ka yi a tarihi ko, to wanda yake sanya haka, falyarje ila kutubit tarih, ya koma wa littattafan tarihin nan kamar haka: ka tarihil umami wal muluk, kamar tarihul umami wal muluk, ko ka ce tarihul rusuli wal muluk al mashhuri, wanda aka fi saninsa bi tarihi Tabari. Na kawo muku shi nan kun gan shi ko? Awil bidayati wan nihaya, ko ka koma littafin Albidaya wan Nihaya libni Kafirin, ta Imamu Ibnu Kafir. Ita kuma a cikin Albidaya wan Nihaya zaka samu abin da babu a cikin tarihu Tabari. Saboda me? Saboda shi Ibnu Jarir at-Tabari magabacin Ibnu Kafir ne. Allah ya sa an gane. Saboda haka shi Ibnu Kafir ya zo ya tarar da tarihin da Shi Ibn Jarir bai tarar ba. An gane? To a cikin Albidaya za ka samu abin da babu a cikin Tarihu Ibn Jarir at-Tabari. Au Tarihil Islam, ko kuma Tarihul Islam lizahabi na Imamu Zahabi. Na ba ku labarinsa ko? Bugun da ni ne na sani ya fi kowanne kyau shine mai mujalladi 52. Akwai wani bawan Allah da na ji ya ce ya taɓa ganin mai mujalladi 70 da wani abu a wata maktaba. An gane? Tarihul Islam shine cikakken sunansa, Tarihul Islami wa Wafayatil Mashahiri wal A'lam lizahabi na Imamu Zahabi. Aw ghairiha, ko wasu ma littattafan ba wa'annan ba, min kutubi tarihil mu'tamadati, na littattafan tarihi waɗanda ake dogaro da su. Ana tare da ni? To a nan ya kamata mu tsaya. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda ne kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe min. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.